Cewa yana son saban. Yanzu da muke magana da malam, wani rahoto da BBC ta saka jiya daga rasuwar sarauniyar Ingila, wallahi malam, ba za ka taɓa sanin cewa akwai jinzurutun samfarera tsantsagwaran wato jahilai cikin wannan al'umma ba sai wata munasaba ta taso. Kaga mutumin da kana tsammanin mutum ne, ashe wallahi rago ne. Ba zai ba ku mamaki ba a ce wai har yanzu cikin al'ummar nan ba su san waɗanda cewa ba wai idan kafiri ya mutu ba a ma addu'a cewa Allah ya ji kansa. Ga aya cikin Suratul Tauba, Allah madaukakin sarki yana faɗa cewa ma kana lin nabi, bai yiwa ga manzon Allah, wallazina amanu ma'ahu, ga wanda suka yi tare da annabin, an yastaghfiru lil mushrikina, su nemi gafara ga mushrikai, walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. To kaje ka ga rahoton da aka ɗauko jiya a BBC. Wallahi na ga musulmai da yawa an yi fira da su, haka suka ta karkare suna addu'a, suna cewa Allah ya ji kan sarauniyar Ingila, Allah ya mata rahama, Allah ya sa ta huta. Ba mutum ɗaya ba, ba mutum biyu ba, ba mutum uku ba. Sana abin da BBC suka saka a nan rubutun kafin su ɗauko rahoto, na bi comment na mutane da yawa. Walla wani in yi comment sai na koma profile ɗinsa na gani, wai shin wannan musulmi ne ma kuwa? Sai in ga eh, musulmi ne, alaman tana nuna cewa musulmi ne, amma gashi a comment ya zo nan yana musulmi yana cewa Allah ya ji kanta, Allah ya mata rahama. Wasu an je an ɗauko bidiyon su, an yi fira da su, suna cewa Allah ya ji kanta, Allah ya mata rahama. To ba nan mai ma mafi hatsari ba, ta yadda aka samu wasu cikin wannan al'ummar har suna intisabinta ga cewa ita wai jikar manzon Allah ce. Har na ga wasu daga cikin 'yan ɗariƙu wai suna cewa wai ta taɓa yaban annabi, wai Allah ya gafarta mata ko dan yaban da tema annabi. Wala Allah ba zai yafe mata ba. Kuma hasali duk wanda suka yi wannan, suka zo suka ce wai Allah ya ji kanta, suka neman mata gafaran Allah, wallahi wannan saba ma Allah subhanahu ainihin wato wata'ala ne. Wannan shine. Don haka a sabawa da wannan, al-Imam al-Bukhari ya buɗe babu satril mu'min ala nafsihi, babin da ke magana mumini idan Allah subhanahu wata'ala ya rufa masa ainihin wato.